Maryam ta warke sosai, sai dai damuwa da rashin sakewa. Ga wani uban rama da ta yi, ta sake haske sosai, ta ƙara kyau abinta, sai dai rashin walwala da ta takura kanta da take yi. Su Rahama da Farida ne suka zo tun safe ana hira, amma ban da Maryam, daga murmushi sai kallon su kawai take bin su da shi. Farida ta ce, "Maryam, duk kin yi sanyi, ina bakin ne?" Rahama ta murmushi ta ce, "Daman na san za a rana tun da yayanta yayi tafiya ta koma kurma. Wallahi na rasa gane kanta." Shafa'atu da ke jin su ta ce, "Ni ma na lura da Maryam, anya ba ciwon son yayana ba ne rashin sa kuwa?" Ta ce Rahama ta ce, "Yauwa Anti Shafa'atu, ashe ke ma kin gane." Farida ta kalli Maryam kallon tuhuma ta ce, "Me nake ji Maryam? Allah ya sa dai ba da gaske ba ne abin da nake ji." Maryam bata san lokacin da ta fashe da kuka mai ciwo ta yi ɗakinta da gudu. Suka kalli juna ga baki ɗayansu. Alamin zaune a gidan shi na GRA, 2 weeks kenan yana cikin gidan tare da kashe wayoyinsa. Ba abin da yake sai ibada da kuma neman gafarar Ubangiji a bisa laifukansa, yana mai nadama da kuma dana sanin abin da ya aikata. Kuma alhamdulillah yana jin sauƙin zuciyarsa. Tashi yayi daga kan sallar da yake yi ya koma kan bed, ya ɗauko wayarsa ya kunna. Kaman jira ake yi ya ga kira ya shigo, yana duba ya ga Vicky ce. Wani tsabon tsanar ta ya ji tare da yin Allah wadai da tarayyar shi da ita. Tsaki yayi rejecting call ɗin, sai kuma ga kiran Zayad. Yana ɗagawa Zayad, "To mutumina, tunda na ga number ɗin Najeriya na san ka sauka kenan." Da gashi ya ce, "Ai tun jiya na yi landing, ina gidana na GRA." Zayad ya ce, "Okay, gani nan zuwa, ni ma ina kusa da GRA ɗin ne." Da gashi ya ce, "Okay, sai ka ƙaraso." Mommy zaune falonta suna waya da yayanta Alhaji Imam, yake sanar da ita next month zai shigo Najeriya. Ta ce, "Allah ya kawo ka lafiya, amma dan Allah ka kwantar da hankalinka yaya. Wallahi damuwarka yana affecting ɗinmu sosai yaya. Ni anya kuwa yaya ba aljana bace ma kuwa ka haɗu da ita suka shafe ka kuwa?" Alhaji Imam ya murmushi ya ce, "Aisha kenan, ba za ki fahimta ba ne. Maryam mutum mutum ce, yarinya ce sosai. Dan I think ko ɗana Al'amin ma ya girme ta ko su yi sa'anni. Ina fatan na haɗu da ita." Momi ta ja numfashi ta ce, "To Allah ya sa a dace." Ya ce, "Amin Aisha. Amin Aisha. Ki ringa sani a addu'ar ki dan Allah." Ta ce, "Insha Allahu yaya, kai ne mutum na farko a addu'ata." Suka yi sallama, ta ajiye wayar ta cike da tausayin ɗan uwan nata. Ziyad ya yi sallama a falon da gashi ya gan shi kwance kan doguwar kujerar falon sa, ya ce da gashi, "Subhanallah, da gashi, ka ga yadda ka rame kuwa? Amma dai kamar subhanallah, da gashi, kaga yadda ka rame kuwa? Daman dai kai ramar kyau take maka," ya faɗa cikin tsokana. Murmushi yayi ya ce, "Ai dole na rame Zayad, a ce mutum ba abincin kirki sai snacks, ba dole ka ga na rame ba haka?" Zayad ya ce, "Dan iska, ashe ma laifinka ne. Wai kai yaushe zaka daina wannan banzan aƙidar taka na ƙyamar abincin mutane? Abincin mutum biyu kawai kake ci a rayuwarka, daga na momi sai na ƙwaila ko?" Wani harara da gashi yayi ya watsa masa tare da cewa, "Wace ce ƙwailar?" Ziyad ya kama kunnensa ya ce, "Afwan prince, suɓutar leɓe ne," ya faɗa yana dariya tare da cewa, "To ai da ka sani sai ka yi tafiyar da ita Maryam ɗin." Jin Ziyad ya ambaci sunan Maryam ya sa gaban shi faɗuwa sosai. Ziyad bai lura da hakan ba, ya ci gaba da maganarsa. Ya ce, "Amma dai ya kamata ka koma gida yau ko? Tunda ka ce tun jiya kana gidan nan. Sai ka koma ka ga iyalai. Momi ma tana son ganin ka yanzu ma, yanzu na tabbata." Da gashi ya ce, "Yanzu kuwa bara na yi wanka na fito mu tafi tare." Da gashi ya parking a parking space na compound ɗin gidansa, ya fito cikin ƙasaita kamar yadda ya saba. Ma'aikatan gidan suna ta gaisuwa tare da masa sannu da dawowa, yana ɗaga musu hannu. Yana shiga falo ya ga ba kowa, ya san Suhaila ba sa nan. To ina Maryam? Ya tambayi kanshi, ya tura ƙofar ɗakin ta a hankali ya ganta kan abin sallah tana ta tunani, da alamu ta daɗe a haka. Ƙarasowa ya sa hannu ya cire tagumin da ta yi. Firgit Maryam ta zabura ganin da gashi ne a gabanta ya mugun faɗuwa, ta ce, "La yaya, yaushe ka dawo?" Ido ya zubo mata ya ce, "Lafiyanki kuwa?" Ta yi murmushi ta ce, "Lafiya ƙalau yaya, kawai dai ban ji shigowar ka ba ne ba, shi yasa na ji tsoro," ta faɗa tare da tsunkuyar da kanta ƙasa. Murmushi da gashi ya ce, "Ban yarda ba, amma kafin nan amsa min gaisuwarki. Na yi kewar ƙanwata da abincinta, amma ke ma na ga kamar kin yi kewar yayanki idan na ga kin rame. Tell me something baby, kin yi ciwo ko?" Ya faɗa hannunsa kan kafaɗunta. Maryam murmushi ta ce, "Eh na yi, kuma Anti Shafa tana kula da ni." Da gashi ya zaro ido ya ce, "Shine baki faɗa min ba baby? Wani hospital kuka je?" Maryam ta ce, "Bamu je asibiti ba.
Magunguna ta karɓo min. Ya ce, "No, ban yarda ba, zan sake duba ki da kaina bayan na huta, bana son musu," ya faɗa idon shi a kanta. "Me kika dafa ne? Ki taimaka ma ɗan almajiri." Maryam ta yi murmushi, ɗan almajiri da ya ce take ta tunawa, rabonta da ta shiga kicin ma har ta manta. Shafa'atu ce me dafa musu abin da ya sawwaƙa. Ta tafi school ne suna da lectures. Ta kalle shi ta murmushi tace, "To ka je ka huta, zan dafa maka abu mai sauƙi yanzu insha Allahu. Amma fa ka shammace mu da yawa," ta faɗa tana murmushi tare da zame jikinta daga riƙon da ya mata. Ya ja hancinta ya ce, "Yauwa, good girl." Ya mata murmushi ya fita daga ɗakin. Maryam ta bi shi da kallo. Tashi tayi ta shiga kicin ɗin ta fara shirin girka mishi abin da zai ci. Shafa'atu ta yi sallama ganin Maryam bata faki Maryam bata fa da ganin Maryam bata ciki, sai ta fara knocking na toilet. Bata ciki, sai ta fito falo, ganin ƙofar yayanta a buɗe yasa ta shiga har sama. Ta haura ta same shi har yayi wanka ya shirya cikin wata lallausar farin yadi half jumper, yayi bala'in mishi kyau. Shafa'atu ta yi sallama ta gaida yayan nata, ya ce, "A'a Shafa'atu, kin dawo?" Ta ce, "Eh yaya." Ya ce, "Ya lectures, kina karatun ko baki bari soyayya ya rinjayi karatun ki ba ko?" Ta sunkuyar da kanta ta ce, "Ina yi yaya." Shigowar Maryam cikin doguwar hijabinta da tiren abinci ya sa Shafa'atu mamaki. Ta ce, "Au, dama ciwon duk na rashin ganin yaya ne?" Kafin Maryam ta yi magana, da gashi ya murmushi ya ce, "Ai ba ita kaɗai ba ne ta yi missing ɗina ba, ni ma baki gani ba kwana biyu babu nice food ɗinta." Shafa'atu ta yi murmushi ta ce, "Gaskiya kam ka rame sosai yaya, kamar kayi rashin lafiya. Amma ita ma Maryam yaya har da rashin cin abincin." Ya ƙura wa Maryam ido sosai ya ce, "Haka ne baby, ba kya son cin abinci ko?" Maryam cikin salon muryarta ta ce, "Ina ci fa yaya." Ya ce, "Ban yarda ba, zo nan mu ci abincin." Ta ce, "Yaya, na ƙoshi." Ya ce, "Ba na son musu." Ba yadda za ta yi haka ya ɗauko spoon tana ta juya abincin, ba ta yi tsammanin ba ta ga ya kawo abincin bakinta. Shafa'atu ganin kamar ma sun manta da ita a gun ta ce, "Bari na je na watsa ruwa." Ta ce, "Maryam, Allah ya sa da wani abincin, ba yaya kaɗai kika ma ba." Maryam dai murmushi ta yi abinta. Ta ce, "Yaya, zan ci da kaina." Ya ce, "Ban yarda ba." Haka ya sauko ƙasa shi ma yana bata, shi ma yana ci. Yana mata wani kallo na tausayawa sosai tare da wani sabuwar soyayyarta. Bayan wasu lokaci, bayan wata 2, Maryam hankalinta ya ɗan kwanta sakamakon kulawa da take samu wajen yayan nata. Sosai abin har mamaki yake bata tare da ɗaurewa yan gidan kai, ciki kowa har da mominsa wacce hankalinta yayi mugun tashi sosai. Duk yadda su Aimana da Suhaila suka kai ga ganin sun takura wa Maryam, ba su samu damanta ba. Maryam tana zaune a ɗakinta, tana zaune kan resting chair. Fruit salad take sha saboda bakinta sam baya mata daɗi sosai. Da gashi ya faɗo ɗakin murmushi suka sakarwa juna murmushi lokaci ɗaya. Ƙarasowa ya ɗauki fruit salad ɗin ya fara sha. Ya ce, "Kin san wani abu?" Ta girgiza kai alamun ya ce a'a. Ya ce, "To, Daddy ya kira ni, anti ta haihu ɗanta namiji yau da safen nan." Maryam cikin tsananin farin ciki ta ce, "Alhamdulillahi, lalle ma anti shine bata faɗa min ba. Yanzu fa muka gama waya." Cikin murya ta fara sake kiran anti a waya amma bai shiga ba. Ido ya zuba mata ganin yadda take murna sosai. Ɗago kan da za ta yi ta ga kallon ta yake, suka haɗa ido, cikin shagwaɓa ta turo baki murmushi tare da motsawa kusa da ita yi da ita. Ta yi saurin tashi tana dariya. Zai kamo ta ta gudu zai kamo ta ta gudu yayi sa'ar janye ɗan ƙaramin mayafin da ke kanta. Gashin da ya bayyana wanda ribbon ɗin ya warware. Lumshe ido yayi tare da shi ya furta "Subhanallah" yayi part ɗinsa. Hajiya Zabau ba ƙaramin hauka ta so yi ba jin cewar anti ta haifi ɗa namiji. Sosai ta shiga baƙin ciki, abin har ya kai ta ga ta kasa zama, ta samu momin Aimana da zancen nan da nan kuwa ta bata shawarar da zuwa wurin boka. Momin Al'amin kuwa ba abin da ya dame ta, ita damuwar ta dama akan ɗan bata wannan layin. Uwar ce kar ta ja musu tsiya saboda an ce idan talaka ya raɓi kuɗi zai iya talaucewa. Ta kira Daddy da kanta ta mishi barka, ya ji daɗi sosai dan bai yi tsammanin hakan ba. Sai da yayi suka gaisa da anti take a cewar ita fa ba abin da zai haɗa ta da matar Daddy. Kwanan su anti 6 a can bayan ta haihu suka dawo Najeriya saboda so yake yi a yi suna sosai. Gida ya cika makil da mutane yan ganin baby yayin da Maryam take Nunnuƙe da antinta da bebin su cikin murna da farin ciki. Ranar suna Daddy ya wa yaro huɗuba Al'amin, wato dai yayi wa Dagash takwara kenan, saboda tsananin soyayyar da ke tsakanin Daddy da Dagash yasa yayi wa Dagash takwara. Sosai Dagash ya ji daɗi, dama gashi tunda ya ɗaura idon shi kan yaron ya ji ya shiga ransa. Yaron sosai suke kama da daddynsa, komai nasu ɗaya. Dagash ya yi rawar gani sosai, ya saki kuɗi wa takwararsa, har ya mallaka wa Lil Amin wasu daga cikin ƙadarorinsa wanda yake mallakin Dagash, ya bashi kyauta sosai. Daddy ya ji daɗi sosai. Har da gida abin da ya yi wa Daddy daɗi sosai, yayin da Momi ma bata damu da kyautar da ɗanta yayi ba, saboda ita ma ta ji daɗin yadda Daddy ya karrama ɗanta nata ƙwalli ɗaya. Hajiya Zabo dai mutuwa ne kawai bata yi ba. Anti Asiya kuwa yau take hanyar zuwa, shi yasa ake ta murnar zuwanta. Sosai dangin su Daddy suka zo suka taya shi murnar, an ci an sha sosai. Maryam kuwa ta ƙi rabuwa da jaririn, tana nunnuƙe da baby kamar nata. Antinta ta yi kyau sosai, ta sake dawowa yarinya shakaf, kowa ya ganta ba zai ce tana da kamar Maryam ba gaskiya. Daddy ya iya kiwo sosai. Anti ta yi murmushi tace, Kin ci gidanku, ke baki ga inda kika koma ba ko? Maryam, kin yi kyau sosai, lalle a gaida wannan yayan naki. Lokacin da muka barki wajen shi hankali na bai kwanta ba kwata-kwata, amma da na ganki yanzu na tabbatar da ya riƙe min ke yadda ya kamata. Allah ya saka da alkhairi. Shigowar Anti Asiya ne ya sa Maryam shiru daga maganar da take son yi. Anti Asiya da murmushi ta ƙaraso wajen Anti tana murmushi, yayin da Anti take mata murmushi ita ma tace, ko da ban sani ba ke ce small mama ɗinmu ko? Anti ta yi murmushi tace, Asiya ko? Anti Asiya ta yi murmushi tace, la, ashe ni ma zaki gane ni. Anti tace, haba Asiya, ai tunda na ji kin ce small mama na gane wace ce, duk da ban ganki a fuska ba, ai na san muryarki a waya tunda muna gaisawa. Anti Asiya ta yi murmushi tace, haka ne anti, shekarar mu 4 a America ni da mijina, shi yasa ban zo na ga sabuwar antina ba. Anti ta ce, haka ne kam, yanzu gashi Allah ya haɗa mu, ina fatan dai ba za ku koma ku sake daɗewa haka ba ko? Asiya ta yi murmushi ta ce, ai kuwa nan da 3 months ma za mu sake tafiyar. Anti ta yi murmushi tare da cewa, masha Allah, haka ake so, Allah ya ƙara muku soyayyar da fahimtar da ke da mijinki. Anti Asiya ta ce, amin ya Allah. To yanzu dai ina ƙanwar mu Maryam, ita nake son gani. Anti ta yi murmushi ta ce, to ga Maryam a bayanki tana nane da jariri kamar ba za ta ajiye ba. Anti Asiya suka haɗa ido da Maryam. Maryam ta yi saurin cewa, Anti, sannu da zuwa. Anti Asiya ta kasa magana, ta kalli Anti ta ce, small mama, yanzu kina da budurwa kamar Maryam, what a surprise wallahi. Anti bata ce. Maryam ta yi murmushi ta ce, ke ma dai kya faɗa Asiya, saboda haka daga anti kin koma yayata, dan na san ko na faɗa ma ba yadda za a yi ba. Anti Asiya ta ce, gaskiya kam ba mai yadda, dan ni ma na shiga kokonto. Suka yi dariya gaba ɗayansu. To masu saurare, Al'amin da gashi kenan. Kar ku manta ku yi subscribe kuma na like ma page na.